Akwai aikin da yake wannan girma? Annabi ya ce kabari yakan matse mutum. Annabi ya ce aikin ka shi zai sake ka. Komin imanin ka wallahi sai an maka wannan jarabawa. Annabi ya ce kafiri kan in ta matse shi sai nan ya dawo nan, sai an samu saɓani ta halittarsa. Akwai wani sahabin manzo Allah, annabi ya ce ƙarshen tuka, Bahaushe yana cewa me? Ƙarshen tuka tuka tikko. Wani sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Allah ya mishi rasuwa. Da Allah ya mishi rasuwa, annabi ya ce a shirya gawansa zai zo ya masa sallah. Bayan an shirya gawansa ana jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga manzon Allah ya fito da sauri, yana tafiya da sauri kaman zai faɗi. Yana tafiya da sauri kaman zai faɗi. Sai aka ce ya Rasulullah, ya muke ganin tafiyanka ya canza da kuma sauri kake yi kana so ka taho? Sai ce wannan mutumin da ya rasu wato na daban ne a wajen Allah. Ya ce mala'iku ne nan suka cika sun zo sallan jana'izansa. Ya ce har ba inda zan taka an wuce ne nake ƙoƙarin tsatsallake saboda sun cika wajen. Ina sauri ne in zo in mishi sallah kar su riga mu yi masa sallah. Kin ga ai imani ya kai imani, ɗaukaka ya kai ɗaukaka a wajen wa? A wajen Allah. Amma annabi yake cewa amma fan gaya muku har shi ba zai tsira daga matsan kabari ba. Haka annabi ya faɗa. Har shi ba zai wa? Ba zai tsira daga matsan kabari ba. To kuma bare kuma a zo kaina, a zo kan alarama, a zo kan mai rokwada, a zo kan baba mai baba gata nan da waye da sauranku. Ai kuma sai da hali yayi. So gaskiyar lamarin abin da ya shafi azaban kabari, masu ƙaryata ta suna samun ɗimuwa ne, amma gaskiya ne. Kuma Allah ya sha nuna ayarsa don ya tabbata muku da azabar gaskiya ne. Duk da an samu saɓani kan cewa a ina ake yin azabar, a gangan jiki ko a rai, a rai ake yi. Amma in Allah ya ga dama yana haɗawa duka biyu, sai ma a gangan jikinka kuma a ya maka awa a rai. Tunda waƙi'i ya nuna cewa akan je wani lokaci a samu koda kaman kuskure a buɗe kabarin wasu, sai a tarar da alama ta rahamar Allah a tare da su. Kun gane? Wani sai ga ya shekara 30 misali ko nake ba ku. Wannan Usaimin ya kawo a cikin littafin fatawa wanda yake as-sala nake gani, ya kawo jawabi game da wannan. Yace ana zuwa a buɗe kabarin wasu, wani kadiyya ta taso akai ga buɗe kabarin, sai a ga mutum ya shekara 30 amma gawarsa ba abin da ta yi. Za ki ga ga kamannin mutum nan ga komai ba abin da ya same shi. Ganin dama Allah ne yake haka. Sai kuma a ga wani alama ta wa, ta alaman wannan mutumin yana cikin rahamar Allah. Ko? Sannan akan samu akasi kuma a sake buɗe kabarin wasu, sai a ga alamun halittarsa ta canza, alamun suna cikin wa mawuyacin hali. Inda akwai wani matashi da ya taɓa mutuwa, da ya rasu sai mahaifin baya nan. Wannan shahararren kissa ne, ana yawan ba da labarinta. Baya bin Allah matashi sai a hankali, matasa kun san sai a hankali. In ana ɗiba yan wuta suna ciki da yawa. Da ya rasu aka jira mahaifin bai zo, sai aka je aka binne shi. Bayan sa'o'i mahaifin ya dawo sai ce shi bai yadda ba sai an ciro gawan ya gani. Bai yadda da mutuwan ɗan nan na. Tun akwai wanda ba sa yadda. A ce wane sai sa wasu za ki ga cewa in nasu ya mutu in a wani guri yake sai su cada da gawan shi gida. Ko da aka je aka buɗe kabarin wannan matashi an ga halittarsa ta canza, alamu har jini na fita ta hancinsa, idan kansa ya juya daga baki ya koma fari sol. Gawar ta canza. Ma'ana akwai wani abin da ya faru cikin wa kabarin. To ashe lamarin ba lamari ba ne wanda dole za a ce miki a kullun ne zai ta faruwa. A za a sha zuwa aje za a binne wani gawa ƙasa ta ki karbansa. Wannan bai nuna miki alama ba a cewa akwai wani abu a wajen.
A ce za a binne mutum kuma ƙasa ta kiwa ta ki karɓansa. Haka zai faru. To shine matakala na farko, mutum ya aikata alheri alheri. Ba wanda zai shi sa annabi yake cewa idan mutum ya rasu, annabi ya ce ku yi gaggawan kai shi makwancinsa. Annabi ya ce hikimar da ya sa na ce ku yi gaggawan kai sa, saboda idan alheri ne to za ku yi gaggawan gabatar da shi zuwa gawa alherinsa. Idan sharri ne ku yi sauri ku raba kanku dawa da sharri. Amma fa idan mutum ya samu ni'ima da annashuwa a can, inda za a taya mishi ya dawo gida, ya dawo cikin halinsa, zai ce baya so, saboda can din tafi mishi nan din. Allah ta'ala ka sa inda za mu je fi mana inda za mu bari. Kar ya zamanto muna da na sanin inda za mu je, muna fata a dawo da mu inda muka bari. Allah ya sa inda za mu je ya zamanto shine mafi alherin masauki a wajen mu. To wannan aya abin da ya faɗa kenan, wa min wara'ihim bi barzakhun bi ila yawmi yub'asun. A gaban su akwai barzahu har zuwa tashin kiyama. Aya a wata aya Allah ya faɗa ce summa amatahu fa aqbara summa izami sha'a anshara. Allah ya ce mu za mu kashe mutum sannan mu mishi kabari, sannan mu tashe shi bayan mutuwarsa. Wannan yake nuna cewa akwai wata abubuwa akan azaban kabari. Ayoyin da suke nuni akan azaban kabari suna da yawa. Daga ciki akwai wata aya da Allah subhanahu wataala yake cewa mimman haulakum wa mimman haulaka wa mimman haulakum min al-a'rab ko munafiqun, sai ce wa min ahli al-madina maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Sai Allah ya ce me? Sanu'azzibuhum marratayn summa me yuradduna ila azabin galis. Allah ya ce a kewayenka kai manzon Allah da kai da sahabbanka akwai munafikai dukkan mutanen garin Madina. Allah ya ce sun samu cuta ta munafinci wajen ƙin yadda su yi addini don Allah. Allah ya ce ka gaya musu sai mun musu azaba ninki biyu, sannan mu mayar da su zuwa ga azaba ta uku. Azaba ita ce tawa ta jahannama. To nan azaba ninki biyu shine malamai suka ce azaba ninki na farko shine za a samu matsaloli, za a kashe su a wajen yaki, ko kuma Allah zai tozata su a rayuwa ta duniya. Azaba ta biyu shine cikin kabarinsu. Azaba ta uku an tashi kiyama, za a musu azaba ninki uku. Da wasu ayoyin daban-daban wanda suke nuna cewa akwai azaban kabari. Nana Aisha radiyallahu anha wata rana tana zaune a cikin gida, sai ga wata tsohuwa Bayahudiya ta zo ta shigo wajen Nana Aisha ta ce dan sammin sadaka mana, ba na sadakan wani abu ki ne, Allah ya tsare ki daga azaban kabari. Nana Aisha tunda take bata taba jin labarin azaban kabari ba sai ranar. Ba na wannan sadaka, ba na sadaka, Allah ya tsare ki daga azaban wa kabari. Nana Aisha sai abin ya dore mata kai, ya ɗauka ta bata. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai take ce ya Rasulullah, wata tsohuwa ne ta zo wajena, take cewa a ba mu dan Allah, Allah ya raba ku da azaban kabari. Ya Rasulullah, akwai wata azaba a kabari ne? Sai annabi ya ce ƙwarai da gaske, wannan al'ummar tawa Allah zai jarabce ta a cikin kabarburansu. To amma fa abin tambaya, azaban kabari tana yankewa ko ba ta yankewa? Malamai sun yi wannan jawabin. Ko in an fara yi har a tashi kiyama, har illa ma sha ta bugun ka, ta bugun ka har kiyama. Azaban kabari wasu malamai sun ce yana yankewa. Ma'ana gwargwadon zunubinka, gwargwadon wa limit ɗin azabar da za a maka. Me ke kawo kuma azaban kabari? Babu abin da yake kawo azaban kabari sama da abubuwa guda biyu. Malamai sun rubuta littafai daban-daban daban-daban akan azaban kabari. Ga tazkira ta Ibn al-Qayyim, Ibn Imam al-Qurtubi, sannan ga maza ba'dal maut da sauransu. Ga azabul qabru na'i azabuhu wa na'imuhu. To a nan malamai da suka tashi sai suka yi jawabi game da abin da ya shafi wa azaban kabari, cewa gwargwadon abin da gashi abin da kai shi za a maka azaba akai. Amma me ke kawo shi? Abin da yake kawo shi shine babu kaman fitsari da annamimanci. Wanda ce fitsari kaman ya?
Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce kaburbura guda biyu. Da ya wuce kaburburan nan guda biyu, sai annabi ya ce wa'innan kaburburan guda biyu ana musu azaba. Amma wa ma yu'azzibani fil kabir. Abinda ake musu azaba akai sun rena, ma'ana su a wajensa abin ba mai girma ba ne, amma a wajen Allah mai girma ne. Sai annabi ya ce ɗayan nan laifinsa da yasa ake masa azaba a kabari annamimi ne, yana hada guri. Kun gane hada guri yayi? Me hada guri? Eh? Wacce ta zagi wacce, ki zai ki ce ta zage ta. Wacce ta zage ki. Yanzu sun haɗu me za su yi? Fada. Ai wacce ta zage ki ta faɗi kaza kaza, ke munafuka ce, ke magulmaciya ce, ke kaza ne. Wannan ya zama annamimanci. Suna haɗuwa dan ba za su yi. Haɗa gurin nan babban abin da ke kawo azaba ne a kabari. Da haka in kina yi ki daina, in ba haka ba kin riga kin buɗe ma kanki bala'i tun daga yanzu kafin ki mutu. Shine yanzu wace ta zagi wacce, shikenan, ko ta zage ta shikenan, magana ya kare. Zagin ta kike a gabana, to ai baki isa ba, je gaban ta ki zage ta. Ba shine isan ba? A to ai ashe karamar mara kunya shike. Inda ba za ki zuwa gaban ta ki zage ta ba, a'a, je ki gaban ta ki zage ta. Na ai duka kina dukan iska ne. In kin haɗu da wacan kake fara. Ita wanda take zagin ki ce ta je ta same ta. Ba shikenan ba? Yanzu ta je ta same ta, ai ba ke kika hada ba. Shikenan. Amma da ta zaga, ta zaga, ta zaga, sai kika ƙara 99 a kai. Kika ce har da kaza ma ta faɗa, har da kaza, da kaza, da kaza. Kika haɗe. Kin ga idan ƴan uwa ne kin raba su. Ko ba haka ba? Shi yasa wallahi idan kin gane ɗaya daga cikin ƙawarki annamimi ya ce, wallahi ki raba jaha da ita. Babu alheri a tare da annamimi. Kuma ba za ki taɓa hutawa ba in ba ki hana kawo miki magana ba. Ba za ki taɓa bacci ba. Amma idan kika doɗa kunnen ki, ni ko ma aka ba ka in ba alheri ba ne ka kuka min, shikenan. Za ki bacci hani an bari ba abin da ya dame ki, baki san ma ana yi ba. Amma idan kika buɗe ƙofar cewa duk abin da kika faɗa aka faɗa sai kin ji, ko mutane ne suka shigo makwabtanta, ya ta ce, da Allah me suka faɗa a kaina ne? Wai ta yanzu wai tawa ta tsargu. Allah me suka faɗa? Shi yasa yana daga cikin ku kiyaye wannan. Annabi ya ce idan kaga mutane biyu suna magana, suna zaune kai, kar ka zo ka keɓe da guda ɗaya. Kamar yanzu ni da mun zo in ga Malam Kabiru da Malam Sadiq suna zaune, sai yanzu in jawo Malam Sadiq in ce da Allah na son ganin ka, sai mu koma gefe mai ta tattauna, shi kuma Malam Kabiru mun bar sha'awa a zaune. Annabi ya ce ba daidai ba ne wannan, saboda dole shi ɗan zai mishi riƙa cewa anya ma ba akan ka suke tattaunawa ba ma kuwa. To bare me, bare ke ne zaki riƙa bin diddigin me ma aka faɗa a kai. Wato ke yanzu kina neman ma kanki bala'in ne da kanki. Ke kin fi so ma ki ji an zage ki, ki ji da kunnen ki. To wa ke so ma ya ji zagi? Ba wanda yake so ya ji zagi. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau. Abu na biyu, annabi ya ce ɗayan nan shi kuma ana mishi azaba ne saboda kasancewa.